'Yan uwa, barkanmu da warhaka. So wannan bidiyo ne da zan yi dangane da wani airdrop da muka kawo mana shekaran jiya, wanda kuma dama daga ran da muka kawo airdrop ɗin zuwa ran da za a yi launching ɗin shi, wato yau kenan, tsakanin shi kwana 2 ne zuwa 3 dai. To alhamdulillah, wasu da dama sun yi participating, wasu kuma ba su yi ba. Kuma sai Allah ya ƙaddara da rabon mutum. Wani lokaci haka kawai ba don wai mutum ba zai yi ba, bai da ra'ayi ne kawai. So mun yi wannan airdrop ɗin, har ma na yi posting a Facebook. Don ina ga daga ranar da na yi posting ɗin shi zuwa yau, tun kwana nawa ina ga, don gashi nan. Gashi nan. Ranar Tuesday ne. Ranar Tuesday na yi posting ɗin. Gashi nan, ga bayanin a nan. To da yawa an yi participating, wanda kuma an saki airdrop ɗin, alhamdulillah an samu manyan kuɗaɗe. Eh, an samu alkhairi iya gwargwado. Wannan kaɗan daga cikin opportunity cryptocurrency da shi kansa blockchain technology ɗin. So already mun san menene airdrop. Airdrop wani lokaci a dace, wani lokaci kuma ba dacewa za a yi ba. Cikin airdrop 50 bai zai wuce guda biyar masu kyau ba. Ko kuma bai zai wuce guda 10 cikin 40, cikin 50, 40 duka iska ne. 10 ne masu kyau ko kuma 15 masu kyau, 35 duka iska ne. To alhamdulillah, wannan airdrop ɗin ya mana bazata ta yanda ba mu taɓa tunanin hakan zai faru ba. Sai ga shi kuma mun yi winning. Wasu daga cikinmu sun samu, ni ma ina ɗaya daga cikin wanda suka yi qualifying na samun airdrop ɗin. So abin da za ku fara dubawa ranar dama mun ce already, bari mu shiga ga tsarin a nan. Yanzu sai na shiga cikin Telegram. Na shiga cikin Telegram, dama a Telegram bot, airdrop ɗin Telegram bot ne. So already kuma mun san airdrop ɗin Telegram bot yanda yake. So ga shi nan, da zaran kun shiga za ku yi submitting UID ku na, ga shi nan dai a yanda tsarin yake. Tax all mandatory. Register on OKX. Shin idan mutum ya yi register da OKX Exchanger zai yi? Kuna sane dai, mun san yanda muka bi. So wasu sun ce ba su ga nasu ba. To abin da za ku yi a nan shine, ba dai ga coins ɗin ba a nan ARTYW, ko ba haka ba? ARTY, ARTY. To sai ku shiga kan coins ɗin. Lokacin mun ce a yi submitting wallet address na BNB. A wancan lokacin mun ce a yi submitting wallet address na BNB. Haka aka yi. To wasu dama a nan za ku danna wajen deposit lokacin da aka submit. To sai ku dawo ku yi searching BNB, BNB. Kun ga ya fito muku da wallet address na BNB ba, na Binance. Sai ku danna kan BNB BSC. Wasu sun fahimci bayanin, wasu ba su fahimta ba wancan lokacin. To ga shi nan, sai ku danna copy. Kun ga copy? Haka muka yi wancan lokacin. Wasu haka wannan procedure haka wasu suka yi. To amma wani lokaci ku fara dubawa a nan. Kun ga nan yana trading. To tunda yana trading, a haka za ku bar shi. Amma da a ce yana funding, za ku iya canza wallet ɗin ku dawo da shi fund. Idan yana funding ne, misali yanzu bari in mai da shi funding. Kun ga yanzu yana funding.
Yana funding. To idan muka copy address ɗin, wallet address, kun yanzu mun ƙofa ba, deposit address copied. To yanzu idan muka copy address ɗin muka je muka saka, ko an tura mana airdrop ɗin, a funding wallet za mu gan shi. A funding, tunda dai a funding yake a nan ɗin, deposit to funding. Direct a funding wallet za su tura mana shi. Kun gane? To yanzu kun ga dai za mu ƙaura, za mu dawo da shi trading. Yau to kun ga yanzu ya koma trading, sai mu ƙofa mu je mu pasting yanda muka yi airdrop ɗin. So kun ga kai tsaye idan suka tashi tura mana, a trading wallet za su tura mana. To yaya za a yi? Idan a trading wallet ne, da zarar mun gama, da zarar an ce an saki airdrop ɗin, da zarar kun yi submitting, sai ku dawo nan wajen. Sai ku dawo nan wajen asset, sai ku danna wajen asset. Yauwa, to kun ga yanzu mun danna wajen asset ba, me aka nuna min? Kun ga can sama an nuna overview. Ga nan sama. Ga nan overview, ga funding, ga trading, ga grow. To sai ku danna funding. To kun ga kamar yadda na nuna muku ɗazu, idan a funding ne, idan kun submitting address ɗin kuma yana kan funding, to in kuna danna funding za ku ga wannan airdrop ɗin, adadin abun da aka baku da kuma darajan shi a naira. Wai a darajan shi a USDT. Idan kuma a trading ne, lokacin da kuka copy address ɗin, idan yana kan trading ne, to sai ku danna kan trading. Nan idan kuka danna kan trading za ku ga coins ɗin, sannan kuma za ku ga darajan shi a USDT. An gane? To bari mu koma kan abun da ya kawo mu. Shin mutane da yawa sun participating sun ce ba su gani ba. To sai mu danna kan airdrop ɗin, ARTY ɗin. Sai mu danna kan coins ɗin. Yauwa, to kun ga yanzu mun danna kan coins ɗin, ko ba haka ba? To abun da yanzu project suke yi shine, da ba a samu haka. Yanzu ba mun danna ba? Idan a Binance ne za ku ga wajen information. To idan aka kawo muku wajen information sai ku taɓa, amma ta sama za ku ga wajen info. Sai ku taɓa wajen, kuna dannawa za a kawo muku wani rubutu da sunan token ɗin da supply da circulating supply da circulation supply da kuma maximum total supply. An gane? To kun ga nan wajen, a nan za ku danna wajen overview, sai ku danna kan overview. Yauwa, to yanzu ba mun danna kan overview ba? To kun ga lokacin da aka yi launching coins ɗin, a yau aka yi launching ɗin shi, yadda ya je $3, all time low ɗin shi. Daga haka a 0.3 aka yi listing ɗin shi. To yaya za a yi? Sai mu yi ƙasa. Kun ga nan official website, za ku iya shiga website ɗinsu, ga GitHub ɗinsu, ga Block Explorer, ga Twitter, ga Facebook, ga Telegram, ta inda za ku yi following social media handle ɗinsu, ga su nan Twitter, Facebook, Telegram, domin samun information na kuma official website ɗinsu, domin za ku yi following ɗinsu zuwa website ɗinsu. To sai ku shiga kan Block Explorer. In dai mutum ya yi airdrop ɗin, misali, in dai mutum ya yi participating kuma wallet address da ya submitting na exchanger ne, kuma kun san exchanger ai ba wai sun ce na Binance ko na Bybit, wallet address da aka ce a ƙofa a saka, ba a ce na Binance ko na Bybit ko na Remitano ko na KuCoin ko na MEXC ko na Bitmart ko kuma LBank ba, ba a faɗa ba. Tun da dai sun ce a OKX za a yi listing coins ɗin, kun ga dai dole a OKX ɗin za ku zo ku ɗauki wallet address, ba a wani wallet daban ba. So kun ga idan akwai a wani, in akwai a wani wallet kuka, in a wani exchanger kuka copy wallet address na BNB kuka saka musu, to zan iya cewa mutum ya yi asara saboda ba a yi listing ɗin shi a can ba. Kun ga ko da an yi listing mutum ba zai gani ba saboda iya a OKX kawai ake listing. An gane? To in dai ka yi participating kuma ka yi submitting wallet address na BNB kuma ta exchanger, in dai ka yi participating ɗin kuma ka yi dace, to za ka samu. Domin abin randomly ne, randomly ne. To random kuma kun san sai a hankali. Eh, ni kaina ina shiga abun da ya shafi random, amma bana sakawa ma zan samu. Duk abun da aka gaya ma random ne, ko in ce randomly ne, to ɗai-ɗaiku ne za su samu.
Kuma in ma randomly ɗin aka ce, idan har randomly ɗin aka faɗa, wataƙila ba zai wuce a ce mutum 50 ko mutum 10,000 ko mutum 5,000 ko mutum 1,000 ko mutum 3,000. To wannan airdrop ɗin da aka bayar, iya mutum 3,100 aka ware. Kaf wannan airdrop ɗin da aka yi ta rurutawa ana ta cewa an samu, iya mutum 3,100 ne kawai suka samu. To kuma thousand of people, hundred of thousand of people suka cika wannan airdrop ɗin. To amma ba a yi qualify da yawa, ba a samu ba, an wannan ɗin mutane. To Allah dai ya sa ni ma ina ɗaya daga cikin wanda suka samu a cikin mutum 3,100n nan. Kuma sun ce waɗanda suke da referral da yawa za su duba su ga top 100 referral, top 100 referral, wanda suke da referral masu mai yawa, referral da yawa, mutum 100 za a ba su wannan airdrop ɗin. A gashi nan. Ya ƙi buɗuwa ma. Yauwa, to kun ga, yauwa, to kun ga yanda airdrop ɗin yake tsarin shi a nan. Kun ga total airdrop pool, kwata-kwata airdrop ɗin da aka raba guda 100,000 ne. ARTY ɗin da aka raba a yau guda 100,000, guda 100,000 kacal. Total winners, kun gani? Iya mutanen da za a ba wannan airdrop ɗin mutum 3,100. 3,000 participants who completed all tasks will share 90,000 ARTY. Mutum 3,000 da suka kammala task ɗinsu, to za su samu wannan ARTY ɗin 90,000. And 100 referees, yes, referees will share 10,000 ARTY as follow. Sai aka ce mutum 100 na farko, mutum 100, mutum 100 na referral wanda suka yi referring za su samu 10,000. Sai aka sa first place na farko zai samu 1,300, na biyu zai samu 1,000, na wanda ya zo position na uku zai samu 700,000 ARTY, wanda ya zo position na huɗu zai samu ARTY 500. Haka haka dai, an gane? To ga yanda aka tsara abun. Kuma kamar da kuka nake gaya muku cewa abun random ne, ba wai da zaran ka cika kai tsaye za ka samu ba. Random ne, gashi nan kamar da suka faɗa, 3000 random participant. An gane? To wannan dai shine. To sai mu dawo cikin exchanger. In dai a cikin exchanger OKX ka submitting wallet address na BNB, idan na BNB kamar yadda na danna a na wajen deposit, in dai wannan na BNB kuka ɗauka kuka submitting, to in kun samu za ku gani gaskiya, za ku ga ATY ɗinku. Sai ku shiga. In ka shiga sai ku danna wajen trade, sai ku danna kan wajen trade, gashi nan. Yauwa, to ba mun danna trade ba. To in kuna da shi ko ma ba ku da shi, sai ku gwada danna wajen sell, gashi nan. Sai ku danna sell. Kun ga na danna sell. To da a ce akwai wannan ARTY ɗin, to za su nuna min available ɗin shi a nan. Kun ga za su nuna min available ɗin shi a nan. Amma da yake babu shi, kun ga zero aka nuna. ARTY da yake babu shi zero aka nuna. An gane? Yauwa. Idan akwai kuma, to in dai ka san kana da shi kuma ka samu, in akwai kana da buƙatan ka sayar, kun ga nan inda aka nuna limit order, to sai ku danna wajen. Sai ku danna wajen. Kuna dannawa za a nuna muku market order, advance limit order, taking profit, stop loss, trailing stop, trade, haka dai ga su nan da yawa. To wanda yake son ya sayar wani na wani adadi, sai ku danna market. Gashi nan, ku danna kan market. Kun gani? To in akwai shi sai ku danna nan wajen. In gaba ɗaya mutum zai sayar, sai ya danna nan 100%. Kun gani? 100%. Sai ku danna 100%. To dukkansu za su fito. Sai ku danna sell. Shi kenan kun sayar. Kun sayar.
Sai ku duba wallet, za ku ga USDT ku. Daga nan sai ku yi P2P, ku sayar da USDT, a tura muku kuɗin ku ta bank. An gane? Idan kuma 25% za ku sayar, misali in kuna da shi kenan, ku danna kan 25%. Idan 50% haka, idan kuma 75% haka. Idan kuma rubutawa za ku yi, sai ku zo ku danna nan wajen kamar yadda na yi a yanzu haka. Sai ku danna nan wajen. Sai ku goge, sai ku sa kamar misali guda 10. To sai ku danna sell idan rubutawa za ku yi. An gane? To wannan kenan. Ina nufin idan har ka samu ka shiga wajen sell za ka gan shi. In ka shiga wajen sell, in ka samu dai za ka gan shi a wajen sell. An gane? To wannan kenan ga waɗanda suka yi amfani da OKX kuma suka yi amfani da wannan wallet address ɗin BNB na OKX Exchanger, ba OKX wallet ba. Ba OKX wallet ba. Mun san akwai OKX exchange, akwai OKX wallet. Ga exchange, yanzu exchanger muke, ga wallet kuma a nan. To ni lokacin kawai sa'a ne na yi, lucky na yi. Don lokacin da aka cika wannan airdrop ɗin, har ga Allah, wannan ɗina exchanger na ta OKX tana under review. Ba a yi verifying ɗina as KYC ba. Ina under review. Kuma dai a haka na yi participating airdrop ɗin na samu. To amma kafin a saki airdrop ɗin jiya da safe na ga an approving KYC na. Amma dai lokacin da na yi participate airdrop ɗin, ina under review. Kuma haka na tura musu ID na. An gane? Wannan shine KYC, wannan yanda za ku duba a ɓangaren exchanger. Sai mu dawo ɓangaren wallet. Ga nan wallet address. Ba ga wallet address ba, amma kafin mu je wajen wallet address ne mu danna nan wajen. Sai mu danna kan, kun ga nan mun danna nan wajen? Yauwa. Abun da ya sa na ce na faɗi haka, sai mu danna nan wajen overview. Ku lura wajen overview. Yauwa, ba mun danna ba. To akwai waɗanda suke cewa sun yi airdrop ɗin amma ba su ga nasu ba. Sun yi participate amma ba su ga nasu ba a cikin wallet. Kuma sun saka address. To yaya za a yi? Abun sa'a ne, ba kowa da kowa ba ne ya samu, har ga Allah. To yanzu zan nuna muku hanyar da za ku gano shi, yanda za ku nemo shi in ma an ba ku. In kun yi abun da na nuna muku ba ku gani ba, to gaskiya ba ku samu ba. Sai kuma wani karon, wani abu daban. To ba gashi mun shiga wajen overview ba, sai mu yi ƙasa. Sai mu danna block explorer. Kun ga mun danna block explorer? Yauwa. Sai mu danna once, just once. Ba mun shiga cikin block explorer ba? Yauwa. Bari ya buɗe mana. Yauwa, to kun ga mun shiga cikin block explorer. Ga yanzu asalin kwata-kwata maximum total supply na coins ɗin miliyan 25. Yana da total holders mutum 6,508. Ga transaction da aka yi 16,000. An gane? To yanzu me za mu yi next? To abun da ya kawo mu a nan shine in kuna son ku ga naku fa dole sai kun bi wannan procedure. Yauwa, to abun da za mu yi a nan shine sai mu dawo ƙasa. Yauwa, to kun ga ga nan other information. Kun ga token contract address, token contract address with six decimal. To sai ku danna copy. Kun ga mun danna copy, ya nuna mana copy ba? Sai ku lura da nan token contract with six decimal. To yanzu mun gama, sai mu yi back. Ba ma back ba. Yauwa, sai mu dawo cikin OKX ɗinmu. Yauwa, to kun ga yanzu mun dawo cikin OKX ba? To mun copy contract address. To sai mu yi back. Sai mu yi back. Muddin ka yi participate airdrop nan kuma da wallet address ka cika baka gani ba, to ka lura da wannan bidiyon.
Yauwa, to sai mu dawo nan wajen wallet. Yauwa. Mun danna kan wallet. Amma in dai wallet ne, ba wai ina nufin iya wallet ɗin da yake cikin OKX ba, a'a. Wataƙila wani ya amfani da Trust Wallet, wataƙila wani ya amfani da wannan, da MetaMask, wataƙila wani ya amfani da wani wallet daban dai, amma shi ma bai gani ba. To abun da za mu yi, ba mun copy contract address ba, dole sai kun copy contract address, sai ku dawo ɓangaren wallet. Kuna dawowa sai ku yi haka. Kun ga yadda nake, sai ku ja wannan sama. Yauwa. Ba nan inda gashi nan an nuna mana nan manage crypto ba, sai mu taɓa wajen. Yauwa, ba mun taɓa ba, to sai mu yi ga nan inda sama aka nuna search crypto symbols contract address. Yauwa, to sai mu danna nan wajen. Yauwa, to kun ga mun saka contract address ɗin ya fito. Kun gani ba? Kun ga already ya fito. Kun gani? To misali bari in goge shi. Oh, to tunda ya ƙi yi ne. Zan yi ƙasa. Ina ta yin ƙasa. Ina so in goge shi ne sai ku ga yadda ake adding ɗin shi kai tsaye. Ya ƙi fitowa ma. To ban gan shi ba fa. To gaskiya ya ƙi fitowa. Bayan searching. Yauwa, to kun ga. To kun ga dai gashi nan. Ina ta ƙoƙarin goge shi amma ya ƙi goguwa. To bari dai yanzu mu shiga. To yanzu dai duk da ma na gan shi already, na yi adding ɗin shi ne. An gane? To yanzu misali, yauwa, to kun ga yanzu. To bari in saka address ɗin. Yauwa, to kun ga yanzu ya sake dawowa. Amma bari in yanzu yana a wallet 1 ne. Yauwa, to kun ga yanzu yana a wallet 1 ba?
To bari mu koma a wallet 2 mu gani. Yau to kun ga yanzu a wallet 2 babu shi. To sai mu dawo mu ƙaddara ku tuna cewa mun ɗauko, mun copy contract address ko daga OKX Exchanger. Sai mu dawo nan wajen, mun dawo cikin wallet, manage crypto. Yauwa, to yanzu za mu yi pasting address ɗin. Yauwa, to kun gani da yake na adding ɗin shi, to ba zai nuna min ba. Ku da za ku yi adding ɗin shi, da zaran kun pasting ɗin shi zai fito muku da sunan shi da wannan, kawai sai ku danna kan add, shi kenan. Da zaran kun yi adding, in dai kun samu wannan airdrop ɗin, za ku ga naku. In dai kun yi participate airdrop ɗin kuma an tura muku kun samu kuma, to za ku ga naku. Za ku gan shi kai tsaye. An gane? Za ku gan shi kai tsaye. To yanzu bari mu maida wallet ɗina, maida wallet ɗinmu na asali. Wallet one ba a ciki yake. To wannan kenan yanda za ku bi ku ga airdrop ɗinku da kuka yi participating in aka tura muku. Wannan yanda za ku duba, yanda za ku kunna contract address a cikin OKX wallet. To bari mu duba mu je mu ga yaya za mu yi a wannan kuma. Yaya za mu yi a MetaMask ko Trust Wallet. Yauwa. To gashi nan yanzu mun dawo Trust Wallet. Ga waɗanda suke amfani da Trust Wallet sun duba ba su gani ba. Kada ku manta muna tare da contract address. Na nuna muku yadda ake kwafo da contract address. Kawai simple and easy. In dai mutum bai gani ba kuma ya san cewa da wallet ya yi using, kawai ya shiga cikin OKX Exchange ya danna kan coins ɗin. Kai kamar yadda nuna muku a sama wajen overview ne, overview ko review, sai ku danna wajen. Kuna danna ƙasa sai ku, in kuka danna sai ku yo ƙasa. In kuka danna ya nuna muku rubutun project ɗin ARPY ɗin, to sai ku yi ƙasa, za a nuna muku website ɗinsu da waya. Okay. Za a nuna muku website ɗinsu da block explorer su dai haka da GitHub. Sai ku danna kan wajen block explorer. To yanzu mun shiga cikin Trust Wallet. Yaya za mu yi mu duba coins ɗinmu? Wai yaya za a yi mu yi adding ɗin shi a Trust Wallet? Ga nan sama, ga can sama inda nake nunawa da arrow nan, ga nan wajen plus ɗin, ku danna wajen. Yauwa, da zaran kun danna sai ku zaɓi, sai da zaran kun danna sai ku sake danna wajen plus ɗin nan. Kuna danna ku sake danna wajen plus ɗin nan. Yauwa, ba kun danna wajen plus ba? Masha Allah, sai ku yi ƙasa. Ethereum name. Yauwa. Ba kun danna ba? To yanzu yana kan network ɗin mene? Ethereum. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ku danna nan wajen inda nake nuna muku da arrow. To gashi nan dai. Ok, ashe ba wajen za a danna ba. Na zata nan wajen. Kun ga dai network ɗin da aka nuna na Ethereum ba? To yanzu za mu canza Ethereum ɗin. Za mu mai da shi BNB, gashi nan BNB. Sai ku danna kan BNB. Yauwa, already dama mun yi copy address ba, sai mu danna paste. Mu ɗan jira kaɗan zai zo. Ba sai na rubuta komai ba. Wajen name ɗin nan zai sa suna. Kun gani? Kun ga ya ɗan yi searching ne, kun ga artifact. Kun ga ya fito ba? Symbol ARTY. Decimal ɗin shi 6 ne. Ɗazu da muka shiga wajen Block Explorer na nuna muku ai decimal ɗin 6. To sai ku danna kan import. Kun ga yanzu mun danna kan import, gashi nan. To kun ga da yake ba da airdrop ba da Bitkeep na using ba, kun ga ba zan taɓa ganin shi ba. Ba da Trust Wallet na using ba, ba zan taɓa ganin shi ba. To kun ga da yake ku kuma kun yi amfani da, to duk wanda ya amfani da Trust Wallet ko MetaMask in ya shiga nan kamar da nuna muku, in dai ya samu za ku ga coins ɗinku. To idan har mutum ya samu kuma yana son Ya tura wani waje fa, yaya zai yi? Za ku saka amount ɗin, in kuka saka amount ɗin sai ku pasting address a nan. Kuna pasting address, za su nuna muku adadin gas fee ɗin da za su ɗauka kafin ku sayar ko kuma ku tura wani guri. An gane? To, yana da kyau duk wanda ya samu airdrop ɗin ya sayi BNB, BNB na $2 ko $1. Na $2 ko $1 mutum ya sayi BNB. Idan ya saya, to in ya zo turawa a cikin BNB za a ɗauka saboda yana kan network ɗin BNB ne. So dole sai kun sayi BNB kamar na $1 ko $2 in dai kun yi samu wannan airdrop ɗin. Allah ya taimaka ya bada sa'a. Wannan yanda za ku samu, yanda za ku duba a Trust Wallet. To bari mu koma a MetaMask mu gani yadda time ɗin yana ta ƙaruwa. Yauwa, to kun ga yanzu za mu shiga cikin MetaMask. Za mu shiga cikin MetaMask wanda nake nuna muku, sai ku danna nan wajen. Yauwa, ga MetaMask a nan, sai mu danna wajen. To kun ga MetaMask ya ƙi buɗewa, yanzu ya buɗe. To da zaran kun shiga cikin MetaMask ya buɗe muku, kun ga yanzu yana network ɗin yana kan Ethereum mainnet. To yanzu dai bari in saka password ɗina duk da haka. Yauwa to kun ga yanzu na saka password ɗina, na shiga cikin MetaMask ɗin. To kun ga da yake yanzu yana kan network ɗin Ethereum ba zai yiwu ba saboda na BNB ake buƙata, ko ba haka ba? Network ɗin BNB aka ce. To zan danna nan wajen, gashi nan. Kun gani? To zan danna wajen. Idan na danna, to kun ga inda aka nuna a BNB Smart Chain, previously Binance, sai in danna wajen. Kun ga yanzu network ɗinmu zai koma kan BNB. Kun ga ya koma kan BNB. Network ɗinmu ya koma kan BNB. An gane bayani? To wannan shine. To yaya za a yi mutum ya nemo address ɗin, ya nemo ya gane cewa an ba shi token ɗin airdrop ɗin ko ba a ba shi ba? Da zaran kun shiga, kun mai da shi kan BNB, to sai ku yi ƙasa. Ga nan inda za a nuna muku import token, sai ku saka, yauwa, import token. Yauwa. Yauwa, to mu ɗan jira kaɗan zai zo. Yauwa, to kun ga ya zo ba? Kun ga ya zo ba? ARTY token decimal, sai mu danna. Sun ce import, in yi importing. Yauwa, to kun ga yanzu, to kun gani? Da a ce na yi participating da Trust Wallet ko MetaMask ban gani ba, kuma sun tura min, to contract address ɗin zan je in ɗauko in saka. Da zarar na saka, ina sakawa na danna confirm, to za su nuna min darajar da na samu na wannan ARTY ɗin. Wannan kenan. Wannan shine hanyoyin da za ku bi ku duba airdrop ɗinku idan an tura muku. Amma fa muddin kuna son ku sayar ko ku tura wa wani waje, to dole sai kun nemi BNB. Saboda gas fee BNB zai kai na $1 misali ko $2. Ya danganta da yawan wannan ART ɗin. To na ARTY ɗin sai kun nemi gas fee. An gane? To amma ga waɗanda nasu yake cikin wallet ɗin OKX, misali yana cikin wallet ɗin OKX. Yanzu za mu koma cikin wallet ɗin OKX. Ga waɗanda nasu yake cikin wallet ɗin OKX, Ga yanda, okay, nan Trust Wallet ne. Mun gama da wannan, mun gama da wannan ma. Yanzu bari mu dawo cikin OKX. Ga waɗanda nasu yake cikin OKX, yanda za su siyar. Kawai kada su ce za su yi converting, za su yi swapping. In suka duba a cikin OKX wallet suka ga nasu, to ga yanda za ku yi ku siyar cikin sauƙi. Yanzu mun gama komai ko? Na nuna muku yanda za ku yi ku duba, ku yi checking. To, za mu dawo ƙasa. Za mu dawo site ɗin exchange. Yanzu muna ɓangaren wallet ne. Yauwa, to kun ga yanzu mun dawo ɓangaren exchange. Ya me za mu yanzu? Already mun gan shi ko? To za mu yi deposit ne. Sai mu danna ARTY. Yauwa, to kun ga yanzu gashi nan. A'a. Sai ku yi searching ɗin shi. Yauwa, sai ku dawo ƙasa nan ARTY BSC. Sai ku danna wajen. To kamar yadda na nuna muku ɗazu, na gaya muku ku tab in kan trading ne, to ku bar shi a trading ɗin shi kenan. Sai mu danna copy. Ko a kan funding ma ku bar shi, ba abun da zai faru. Kawai da wanda yake nashi kan trading za a tura masa kai tsaye, ba sai ya ina iya tashi ba sai ya yi transfer ya sake mai da shi a funding ko kuma trading ba. Kai tsaye za su tura masa wajen, za su tura mutum a trading wallet. Daga nan kuma ka danna sell. To kun ga yanzu mun copy address ɗin. Yauwa, mun copy address ba? To za mu yi back. Yauwa, to ba mun yi back ba, sai mu ƙara yin back. Yauwa, sai mu dawo mu danna kan wallet. Mun danna kan wallet, yanzu mun dawo wallet. Ba mun copy address ba? Ehen. So mun copy address. Mun copy address. Sai mu danna kan send, gashi nan. Sai mu danna kan send. Yauwa, to kun ga ARTY ɗin ba? Kun ga $75 yanzu saboda yana sauka. To kun gani ba? So sun ce in yi pasting address. To kun ga yanzu na yi pasting ɗin shi. Sai mu danna confirm. Yau ba mun danna confirm ba. Idan duka maximum muke so mu cire, sai mu danna maximum, sai mu dawo next ƙasa. To in ina buƙatan kuɗi ko makamancin haka, daga nan sai in tura shi zuwa OKX in yi peer to peer in karɓi kuɗina. To wannan dai shine bayanin yadda za ku bi ku wannan airdrop ɗin. Ku duba ko da kun yi nasara. Allah ya sa mu dace. Yauwa, to yanzu dai mun riga da mun gama komai. Shi kenan da yanzu. Alright. Shi kenan dai, wannan shine hanyar da za ku bi ku duba naku in ma an ba ku. Sannan kuma zan ajiye contract address ɗin a ƙasa, a ƙasan comment saboda sauƙi. Kawai dai ƙarin bayanin da na yi ne, amma kwata-kwata aikin da za ku bi don ku nemo airdrop ɗin ma an ba ku kwata-kwata bai fi minti 10 ba. Bai fi minti 10. Sauran duka ƙarin bayani ne, kuma na san zai taimaki mutane sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka irin wannan issue ba wai iya wannan airdrop ɗin ba, a'a, ko da nan gaba ma idan har aka ce kuma mafi yawan airdrop fa, in dai aka ce airdrop ne, to kuna amfani da wallet. Kada ku je ku yi amfani da exchanger, da wallet address. Da wallet, ba wai da wallet address ba, da wallet. Kamar irin Trust Wallet, Bybit, yes, da kuma OKX wallet ɗin. Da wallet za ku using aka ce airdrop ne saboda wasu dalilai. Sannan kuma Duk airdrop ɗin da za ku yi, ya kasance wannan bidiyon zai taimaka muku nan gaba in kuka tashi neman contract address, ga yanda za su inda aka yi launching coins ɗin, sai ku shiga ku duba Block Explorer a ƙasa, sai ku copy address ɗin ku zo ku saka. Kuna sakawa shi kenan. In kun samu za ku gani, in ba ku samu ba shi kenan. An gane bayanin? To wannan dai ina ga shine ƙarshen bayani. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Gaskiya dai wannan airdrop ɗin ya ba da kuɗi haka kawai. Mutane sun kama manyan kuɗaɗe daga mai 150,000, 200,000, mai miliyan 1, mai miliyan 2, mai 700,000, mai 800,000. Mafi ƙaranci dai wanda bai samu da yawa ba shine mai 100,000. An gane? To an samu kuɗi sosai har ga Allah, kuma gashi coins ɗin yana ta pumping. Kamata a ce ya sauka, amma kun gani sai hawa da sauka yake yi. To wannan shine dai. A ci gaba da addu'a, kowa da rabonsa in sha Allah. Ita ma iya selecting aka yi. Mutanen da suka samu kwata-kwata a yankin mu ta nan ba su fi mutum 20 ba. Ba su fi mutum 20 ba wanda suka samu. Saboda da yawa ba a ɗauki airdrop ɗin za hakan zai tabbata ba. Kuma yawanci ba a cika samun airdrop ɗin bot ba na Telegram saboda yawan shirmen su, yawanci scam ne. To wannan dai bayanin.